Hello everyone, welcome to the new lesson. A yau za mu yi karatu akan Morning Star da Evening Star candlestick. Kamar yadda muke ɗaukan candlestick ɗaya bayan ɗaya muna bayani a kai, to a yau za mu yi karatu akan Morning Star da Evening Star candlestick. A duk lokacin da ka shigo cikin chart, ka ga wannan ɗan ƙaramin candle ɗin ya fito tsakanin bearish candle da bullish candle, to shi ake kira da morning star. Lokacin da market take moving down, za ka ga wannan bearish candle ne babba, wannan shi kuma sai ya fito a tsakiya, bullish candle ya haɗiye shi. To wannan na tsakiyan shi ake kira da morning star. Yana da mai kama da shi wanda ake kira da evening star. Shi morning star idan ya fito, abu ɗaya yake da evening star duk lokaci. Shi kuma wannan yana fitowa ne a support level, shi kuma wannan yana fitowa a resistance level. Wannan yana fitowa a support level, wannan yana fitowa a resistance level. Wannan idan ya fito tashin kasuwa yake kenan, wannan idan ya fito saukar da kasuwa yake kenan. Wannan morning star candle yana fitowa ne lokacin da market take moving down, take moving down, take moving down. Sai confirmation ya zama confirmation na cewa selling ya ƙare, buyers za su shigo. Shi kuma wannan yana fitowa lokacin da market, sorry, bari in gyara wannan, haka zai kasance. Haka zai kasance. Zai fito a lokacin da market take moving up, sai ya fito a tsakankanin sama, ka gan shi da ‘yan wick sama da ƙasa. Shi morning star yana tayar da kasuwa, shi evening star yana karyar da kasuwa. Amfaninsu kenan a cikin market. Duka kuma suna da ƙarfi guda biyun nan da na yi bayani a kai. Da morning star da evening star za ka gan su ɗan ƙarami, misali ba su fi haka ba. In a cikin chart kenan. Za ka gan shi haka da ɗan wick up and down da wick haka. Ka ga morning star kenan. Morning star kenan. Wick up and down haka. Yawwa, wannan shi ake kira da bullish morning. Idan ka gan shi, to market za ta yi buy ne. Za ka yi buy ne. Shi green candle ne, green candle, shi kuma wancan red candle ne. Wannan morning star kenan, shi kuma wancan evening star kenan. A duk lokacin da ya fito, shi wannan morning star ka gani yana fitowa ne shi a ƙasa. Shi kuma evening star yana fitowa a sama. Shi ne bambancinsu. Morning star idan ya fito zai tashi kasuwa ta tafi. Shi kuma evening star idan ya fito yana saukar da kasuwa ne. Kamar yadda muke ɗaukan candlestick ɗaya bayan ɗaya, za mu ɗauki waɗanda suke da muhimmanci wanda ake ganin su ko da yaushe cikin kasuwa mu yi bayani. Ka tabbatar da cewa idan ka kalla, kana kallon chart da ka ga candle, ka san menene moving ɗin kasuwa, price action kenan. Ka san me kasuwa za ta yi a gaba. Ka fahimci menene inda kasuwa take buƙatar ta dosa. Ka ga hakan ya zama ma abu mai ɗan sauƙi kenan. Bayan ka ɗauki strategy ɗinka, wannan mai price action muke, ba mu fara ma karatun strategy ne shi ma mai zaman kanshi, amma karatun wannan kamar ICT wanda suke trading stock market da yanayin da forex wadda dai take tafiya da price and time. Shi kuma wannan SMC, in kana trading crypto kenan, masu amfanin trading crypto shine suke SMC. Idan mun samu lokaci in sha Allahu da kuma yanayin yadda mutane ke buƙata, za mu fara ɗaura karatu akan kowanne. Wannan dai muna bayani akan candle ne. Candlestick da kowane candlestick inda ya dosa.
Kaga yanzu dai ko da yau ka fara shiga cikin market, yadda na ma bayani, na fara bayani akan candlestick, kaga morning star wannan kenan, evening star wannan, mun yi bullish engulfing, mun yi bullish harami, mun yi hammer, mun yi inverted hammer, ga su nan duk mun yi. A can baya kuma mun yi karatu akan understanding market structure. Ko iya wannan ya ishe ka ka dinga shiga wannan cycle ɗin na trading ka fara cin kuɗi. Amma kana buƙatar ka yi zurfi a ilimi. Wannan game ɗin is very practical, mai sauƙi ce wannan game ɗin, kawai ilimin shi kake buƙata ka zurfafa. Idan ka natsu ka mai da hankali akan abubuwan da kake, in sha Allahu za ka canza rayuwarka. In sha Allahu, ba wai abu ne da za a fito a baka confirmation ba, ba confirm ba, har dai ka mai da hankali akan ilimin, to ina baka tabbacin cewa zuwa wani lokacin har dai ka mai da hankali akan ilimi, ka san inda market take dosa, ka daina greediness, ka daina wannan duk wani abu da yake cikin mind ɗinka, psychology ɗinka, komai ka gyara shi. Wannan shine karatunmu akan morning star da evening star. Za mu ƙara nemo guda ɗaya muyi bayani a kai in sha Allahu. Daga guda ɗayan nan ina tunanin mun gama karatu akan candlestick, sai dai mu tafi wani abun kuma na gaba. Bissalam.